الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درس منوكو وكرة للتافن متن الآجرومية ابن آجروم. Idan ba manta ba, za mu tashi kan babu al-i'rab, babin da yake bayani game da i'rabi. Malici al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalim. Idan aka ce i'rabi shine caccanzawar awakhir al-kalim, ƙarshen kalmomi. Dama ilimin nahawu, kamar yadda muka yi bayani a baya, shi yana magana ne kan ƙarshen kalmomi. Idan kana da kalma ta larabci, a ƙarshen ta mi ya kamata ka sa? Fataha ne ya kamata ka yi, ko kasra, ko damma, ko sukunun ya kamata ka yi? Ƙarshen kalmar hukuncinta a kan shi ilimin nahawu yake zuwa yana dawowa. To idan aka ce al'irabu, shi kuma zai maka bayanin ne game da caccanzawar ƙarshen kalmar, yaya yake caccanzawa, mi yake sa yake caccanzawa. Kenan in muka ga dama a hausance za mu ce al'irab bayani game da caccanzawar ƙarshen kalmomi. Wannan shine al'irab. Kenan asuli na hau ba tana magana ne kan harkon kalma ya yake caccanzawa ba, harkonta ko tsakiyarta ya yake caccanzawa. Wannan asuli ba aikin na hau ba, sai dai aikin wani ilimi ne na daban wanda ake kira da ilmu sarf, ilimin da zai nuna maka yadda ake sarrafa kalmomi. Misali yanzu idan ka ce zaidun, ya za ka iya sarrafa shi ka ce zuyaid, ko ka ce kataba yaktubu kitabatan? Kaga an sassarrafa kalmar kataba yaktubu kitabatan, fa huwa katibun maktubun. Wannan ilimin sarfu kenan. Shi yadda abin aikin shi shine ginin kalmar, farkon ta, tsakiyar ta, caccanzawa kalmar, ya za a canza, a yi deformenta, a cire kaza, a ƙara kaza, ko a ƙara kaza, a hidda kaza, ko a bar kaza da sauransu. Wannan ilimin sarf kenan. Amma ita nahawu ba ruwanta da farkon kalma, ba ruwanta da tsakiyar kalma. Ita abin da take dubawa shine awakhirul kalim, ƙarshen kalmomi. To idan aka ce al-i'rab shine taghyiru awakhiril kalim, caccanzawar ƙarshen kalmomin. Me yasa ƙarshen kalmomin yake caccanzawa? Me dalilin? Yace liftilafil awamil ad-dakhilati alaiha, saboda sabanin al-awamil, ma'aikata, ababe na aiki, ad-dakhilati wanda suke shiga, alaiha ga ita kalmar. Muna da kalma, muna da ababen da suke aiki a cikin kalmar. Waɗannan ababen da suke shiga su zo su yi nasu ayyuka ga kalmomi, saboda caccanzawarsu da saɓaninsu, wannan zai sa ƙarshen kalmar shi ma ya caccanza, ya saɓa ma juna. Yanzu idan muka ɗauki kalmar zaidu, idan na ce zaidun ƙa'imun, zaidu yana tsaye. A nan zaidu muke gare shi? Arraf'u, dhamma ga zaiduna, zaidun qa'imun. Saboda me muka sa mai dhamma a nan? Saboda mubtada ne. An fahimta? Amma idan na zo na ce inna zaidan, yanzu zaidu ya saki ai, ya tashi daga arraf'u ya koma annasu, ya tashi daga dhamma ya dawo fatha. Inna zaidan, Me yasa Zaidu ya koma Zaidan yanzu? Saboda an shigar da inna gare shi. Ita innan nan ita ce da ta zo ta gudanar da nata aiki akan Zaidu, ta ɗage mai arrafu wanda ita ce dhamma, ta kawo tata nasba ta ɗora mishi wanda ita ce fataha. Haka idan na zo na ce marartu bi zaidin, na huce ga Zaidu, marartu bi zaidin, bi din na harfu jarri ce, shi kuma harful jarri in ya zo yakan kawo ma kalma aljarru, wanda nan shine mai alkasra. Me yasa muka ce zaidin ba mu ce zaidun, mu ce zaidin? Saboda harful jarri ya shiga gare shi. Harful jarri kuma in ya zo yana da aikin shi da yake yi, shine ya kawo aljarru tare da shi. Shi yasa sai zaidu ya koma kasra. To caccanzawar ababen aiki da ke shiga ga kalma shi ke sa a samu wannan canjin, wato ababen da ke aiki ga kalma caccanzawarsu shi ke sa ya zamanto kalmar ma ƙarshenta ya caccanza. Sai ya ce lafzan au taqdiran, wannan canje-canzan da yake faruwa ƙarshen kalma, ko dai ya zamanto lafzan, me lafzan? Ai mantuqan, abin da za a furta shi ka ji shi. Ja'a zaidun, ra'aitu zaidan, marartu bi zaidin. Nan muka ce ja'a zaidun, zaidu ya zo, sai muka yi mishi dhamma. Dhamman nan guda biyu, tanwinin nan kana jin shi ai zaidun, kana jin shi malfu, ana furta shi. Kuma kace ra'aitu zaidan, na ga zaidu. Nan zaidu sai ya koma fataha guda biyu, tanwini mansubi, kuma kana jin shi a zaidan. Kuma sai ka ce marartu bi zaidin, kasara biyu, wanda kuma kana jin su. Kenan ƙarshen ya canza har su uku, kuma kowanne ana jin shi, canjin kana jin shi. Ka san da an ce ja a zaidun ba ɗaya yake da ra'aitu zaidan, ba ɗaya yake da ra'aitu zaidin. Kenan canjin ya faru, kuma canjin a furuci ana jin shi, a lafazi ana jin shi, ana furta shi a ji shi. Wannan shine lafzan, wanda canjin ya faru ana jin shi da lafazi. Sai ce au taqdiran, akwai canjin da yana faruwa amma ba a jin shi, sai dai a kaddara shi. Shine taqdiran. Me at-taqdir? Shine a kaddara abu, ba a yin shi amma a ce akwai shi yana nan, ana kaddara shi a ɓoye. Misali yanzu idan na ce alfata, matashi, qalu sami'na fatan yazkuruhum. Alfata shine matashi. Nan da muka ce ja'a zaidun, ra'aitu zaidan, marartu bi zaidin, idan muka cire zaidu muka sa alfata a wurin, za mu ce ja'a alfata, ra'aitu alfata, marartu bil fata. Fata ya canza? Ba wani canjin da ya faru gare shi. Da muka ce ja'a, sai muka ce alfata, muka ce ra'aitu, ko muka ce alfata, muka ce marartu bil fata. Amma kaga wajen zaidu da muka ce ja'a, sai muka ce zaidun, nan ko muka ce ja'a alfata, ra'aitu zaidan, ra'aitu alfata, marartu bi zaidin, marartu bil fata. Ita alfata ba ta canzawa. Kenan alfata tana daga cikin kalmomin da ƙarshen su bai sakewa. Duk kalmomin da ƙarshen su bai sakewa, to su i'rabi bai bayyana gare su, sai dai a kaddara shi. Ba ya bayyana, sai dai a kaddara shi. Kamar yanzu Musa, kace ja'a Musa, ra'aitu Musa, marartu bi Musa. Musa kalma ce wadda ba ta canza, yadda take haka zaka barta. To kaga in ya zamanto marfu', inda ya kamata a sa dhamma, dhammar ba ta bayyana, sai dai a kaddara ta. Inda ya kamata a sa fataha, fatahar ba ta bayyana, sai dai a kaddara ta. Inda ya kamata a sa kasra, ba ta bayyana, sai dai a kaddara ta. Aka Isa, Isa ba ta bayyana. Akwai waɗansu kalmomin kuma wani wurin i'rabin na bayyana, a waɗansu wuraren kun bai bayyana. Wannan a gaba duk zai zo yi bayani dalla-dalla a kansu. Amma abin da ake so ka gane a nan shine, in aka ce ma i'rabi shine caccanzawar ƙarshen kalmomi. Me yasa ƙarshen yake caccanzawa? Yana caccanzawa saboda ababen da ke aiki ga kalmomi suna saba ma juna, ba guda ba ne. Wannan caccanzawa su sai kawo ƙarshen kalmomin shi ma ya caccanza. Sannan wannan canji din yana iya zamantowa za a gan shi da ido in an zo rubutu, kuma ana yin shi da kunne in ana karantawa, ko kuma ya zamanto ba a ganin shi, ba a jin shi, sai dai a kaddara shi, shine takdiran. An fahimci wannan? Akwai mai buƙatar wani bayani? Wadih? Tayyib. Sai ya ce wa aqsamuhu arba'atun. Shi al-i'rab din kenan yana da kashi arba'atun, guda huɗu. Shi al-i'rab aqsamu din shi, kashe-kashen shi guda huɗu ne, ba su da na biyar. In ka riƙe su ka riƙe. Wannan kun ga yana daga cikin abin da ke nuna muku saukin ilimin nahawu. Don abin da za a ce maka guda biyar ne, guda uku ne, guda huɗu ne, to da ka riƙe su ka san duk abin da ba su ba babu shi a tafiyar. Shi yasa duk ilimin da ka'ida ce ake baka, sai ka babbaka ka'idar, kai application ta, kai aiki da ita. To wannan abu ne mai sauƙi, bai kamata ya ba da wahala ba. Sai ya ce muna da raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Alamomi na i'rabi, aqsamu din al-i'rab guda huɗu ne, ko dai ar-raf'u, ko dai an-nasbu, ko al-khafdu, ko kuma al-jazmu. To me ar-raf'u, me an-nasbu, me al-khafdu, me al-jazmu? Na ɗaya, idan aka ce ar-raf'u ko an-nasbu ko al-khafdu ko al-jazmu, kowanne daga cikinsu kamar babbar tasha ce wanda a ciki akwai 'yan ƙananan tashoshi kuma. Ko ka ce kamar babban ɗaki ne wanda yake kamar babban vila ce wanda a cikinta akwai 'yan ɗakuna. To idan ka ce arrafu'u, babban ɗaki ne. A cikin arrafu'u ɗin nan a ce ake samun al-dhamma, a ciki ake samun al'alif, a ciki ake samun alwawu, a ciki ake samun subutun nun. An fahimci wannan? Kenan shi arrafu'u ɗin kalma ce da take ƙumshe da waɗansu ababe. Haka idan aka ce annasu, babbar tasha ce, a cikinta ake samun aliya'u, a cikinta ake samun alfatha, annasu kenan, a ciki ake samun aliya. Idan ka zo ka ce alkhafdu, a cikinta ake samun kasra, a cikinta ake samun aliya misali. Idan ka zo ka ce aljazmu, a ciki ake samun sukun, a ciki ake samun alhaz. An fahimci wannan? Kenan mataki na farko da ake so ka gane ana, waɗannan kalmomin guda huɗu, kowace babbar tasha ce wadda a cikinta akwai 'yan ƙananan tashoshi. Amma zuwa nan, tunda yanzu ba mu fara zurhi ba, idan aka ce arrafu, to ka sani duk inda ka ji kalmar arrafu a wannan babin, in aka ce arrafu to asuli shine dhamma. Asuli shine dhamma. Duk abin da ba dhamma ba to sai dai ta shiga wurin dhamma. Kenan a cikin ɗakin arrafu sarkin shine ad-dhamma. Amma in babu sarki ko ba zai iya zuwa ba, sai a samu na'ibin shi ko yariman shi ko wani ya zo ya shiga a wurin shi. Amma dai asali shine mai sarkin. Da haka ya ka ce arrafu, asali a babin raf'u shine dhamma. Kenan yanzu idan na zo ni ce ja'a Muhammadun, sai ya ce Muhammadu marfu'un. Marfu'un bi madha? Bi dhamma, da dhammatu. An fahimta? Akwai abin da zai iya shiga wurin dhamma in babu dhamma, ko dhamma ba za ta iya shiga ba. Waɗannan ababen malam zai so yi mana bayani akan su ɗaya bayan ɗaya. Haka ya ce wa nasbun da kuma annasu. Shi kuma a ɗakin annasu ko a tashar annasu, sarkin tashar shi ne alfatahatu. Sai dai in babu fatha, In fataha ba ta iya shiga, wani abu ya shiga wurinta. Kakan ce ra'aitu Muhammadan, sai ka ce Muhammadun, ka ce Muhammadan mansubun wa alamatu nasbihi al-fatha. Muhammad suna ne mansubi, wato mai nasbu. Alamar annasbu din kuma ita ce al-fatha. Akwai ababen da suke shiga wurin al-fatha wanda za mu zo mu gansu a abun nan a gaba. Da haka sai su ce a babin arrafu al-aslu fi raf'i, sai su ce ad-damma wa ghayruha na'ibun anha. Asali a babin raf'i ita ce damma, abin da ba ita ba to na'ibinta ne. Su zo a babin an-nasbu su ce asali a babin an-nasbu shine al-fathatu, abin da ba fatha ba to na'ibun anha, wurinta ne yake shiga. Wa khafdun, al-khafdu mun ga cewa madrasan malaman nahwu guda biyu ne ko? Muka ce mutanen Kufa suke cewa al-khafdu. Yawa, to al-khafdu da al-jarru duk abu ɗaya ne. Tushe da asali a babin al-khafdu shine mai al-kasra. Wa ghayruha na'ibun anha, abunda ba fataha ba to sai dai abunda ba kasra ba sai dai ya shiga wurin ta ya zamanto na'ibinta. Amma dai asali a tashar al-khafdu to al-kasra ita ce shugaba. Sai ya ce wa jazmun da kuma aljazmu. Idan aka ce aljazmu shine me? Shine dauri, wanda asali a babin aljazmu shine as-sukun wa ghayruhu na'ibun anhu. Abinda ba sukun ba sai dai ya zamanto na'ibi ga sukun, amma asali a gidan aljazmu as-sukun shine asali, abin da ba shi ba yakan shiga ne a wurin shi. Wannan su ne al-aqsam guda huɗu. To yanzu malam yana so yayi bayani. A baya ai mun karanta cewa kalmomi na larabci su kuma guda nawa ne? A? Guda uku. Muna da alismu, muna da alfi'il, muna da alharfu. To waɗannan alamomin, waɗannan aqsam na al-i'rab guda nawa ke shiga ga ism, guda nawa ke shiga ga fi'il? Wannan yake so kuma yi bayani yanzu. An fahimta? Tunda ai dukkan kalmomin na larabcin guda uku ne, ko dai ar-raf'u, ko dai an-nasbu, afwan, ko dai al-ism, ko kuma al-fi'l, ko kuma al-harf. To kuma aka zo aka ce muna aqsamu na al-i'rab guda nawa ne? Guda huɗu. To waɗannan guda hudun ya kamata mu san yadda za mu yi mu raba ma waɗannan su. Mu san al-fi'lu a cikin aqsamu ɗin nan guda huɗu, da mi da mi ake sama al-fi'l. A cikin aqsam ɗin nan guda huɗu, da mi da mi ake sama al-ismu. Sai ya ce falil asma'i min zalika, su sunaye suna da min zalika daga cikin waɗannan ababe guda huɗu abin da ke iya shiga ga suna ar-raf'u da an-nasbu da al-khafdu wala jazma fiha. Suna kana iya ganin suna ya ɗauki ar-raf'u, kana iya ganin suna ya ɗauki an-nasbu, kana iya ganin suna ya ɗauki al-khafdu, amma wala jazma fiha, sunaye babu al-jazmu cikin su. Misali na ar-raf'u, mukan ce Muhammadun qa'imun. Muhammadun nan marfu' ne bi dhamma, kenan mun ga ar-raf'u yana shiga ga al-ism. Idan muka zo an-nasbu, ra'aytu Muhammadan, Muhammadan nan mansub ne saboda ya ɗauki mai al-fatha. Haka al-khafdu, zahabtu ila Muhammadin, naje wurin Muhammadu, ila harfu jarr ce, kenan Muhammad ya zamanto makhfud majrur. Kenan wannan sai nuna ar-raf'u yana shiga ga al-ismu, yana shiga haka an-nasbu na shiga gare shi, haka al-khafdu yana shiga gare shi. Al-ismu ake cewa ko al-ismu? Ha? Bai ji ba. Al-ismu ake cewa ko al-ismu? Al-ismu dai. Cewa al-ismu kuskure ne. Tunda al-ism, ism alif ɗin nan, hamza ɗin nan, hamzatul wasl ce. Ka'idar hamzatul wasl kuma wani abu ya gabace ta ba a karanta ta. Da haka alismu ake cewa. Duk da wani lokaci harshen mutum ya saba cewa alismu, akan iya samun kayi tuntuba harshe. Tayyib, kenan sai zaman to alismu yana ɗauka ar-raf'u, yana ɗauka an-nasbu, yana ɗauka al-khafdu, amma wala jazma fiha.
Duk inda kaga suna bai da aljazm, ba suna bai ɗaukar jazm. Me ya aljazm? Wanda muka ce asali a babin aljazm shine mai as-sukun. Babu suna mai sukunun a duniya. To wani zai cewa ai to ai ana cewa Muhammad, nan me aka yi? Ha? Ban shi ba? Jazma aka yi. Muhammad, Zaid, Ibrahim, Isra'il, an yi aljazmu. To amma kuma nan mala ya ce mana wala jazma fiha. Ha? Ya ce babu aljazmu cikin sunaye. Yadda ya gayi haka ne. A lokacin da kake cewa Muhammad, kayi mai ɗauri ne saboda mai? Saboda zaka tsaya. Ha? Kama abinda malaman tajwidi ke ce ma al'arid ko lisukun. Abinda asali ba sukunun gare shi ba. Sai dai saboda za a tsayawa akan shi sai sukuni ya gitta mai. Yanzu idan ka ce Muhammad, in ka zo rubuta shi Muhammadun za ka rubutawa. An fahimta? In ka ce Ibrahim, in ka zo rubuta ba ka sa mai sukunun, sai dai ka rubuta Ibrahimu. Shi mai karantawa in ya zo sai karanta shi Ibrahim. Haka Ar-Rahmanu, ba ka zo ka ce wajen rubutu ka sa Ar-Rahmanu, Ar-Rahman sai ka sa sukun. Arrafu ɗin nan dai za ka samu. An sami aljazmu ne saboda mai tsayawa, amma asalin shi ba jazm ba ne. Kenan wannan bai cin karo da wannan ka'ida cewa al-asma'u la jazma fiha, sunaye ba su da aljazmu. An gane wannan? To sai ya dawo kan al-af'al. Yace walil af'ali min zalika, a cikin ababen nan guda huɗu al-af'al kuma suna da ar-raf'u da an-nasbu da al-jazmu wala khafda fiha. Al-af'al fi'ili yana ɗaukar ar-raf'u, wan nasbu fi'ili yana ɗaukar an-nasbu, haka wal jazmu fi'ili yana ɗaukar al-jazmu. Sai ce amma wala khafda fiha, babu al-khafdu a ciki. Idan muka ɗauki ar-raf'u misali, idan muka ce yazhabu, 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 kaga ai dhamma ce kan fi'ilin ƙarshen shi, kenan sai zaman to fi'ili ne marfu'un bi dhamma, kenan al-fi'lu yana ɗaukar ar-raf'u. Haka an-nasbu, idan muka ce lan yazhaba, lan yazhaba, kaga yazhaba fi'ili ne mudari'i mansubun bilan, ya ɗauki an-nasbu. Kenan wannan ya nuna al-af'al suna ɗaukar an-nasbu. Wal jazmu, haka al-af'al suna ɗaukar al-jazmu. Idan nace lam yalid wa lam yulad, yalid, lam yalid, yalid ɗin nan kaga ai fi'li ne majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun. Yulad fi'li ne mudari'i majzumun wa lam jazmihi as-sukun. Kenan wannan sai nuna da ar-raf'u da an-nasbu da al-jazmu suna shiga ga al-af'al, amma sai ce wala khafda fiha. Al-af'al ba su ɗauka al-khafdu, babu fi'li mai khafdu, kamar ka ce fi'li mai kasra, babu shi a duniya. Ko da ka zo kaga ga fi'ilin kamar wai an yi mai kasra, to sai dai in kai makaho ne a nahu baka nan ga hango abin da ake gani. Yanzu idan misali wani ya zo ya ce lam yajri, a ya zo ka ce lam yajri, yajri ai fi'ili ne mudari, fi'ili ne yajri yana gudu, sai aka ce lam yajri, me kalma ta harafi na ƙarshe ra'un, kuma akwai mai kasara nan, kuma mun ce wala khafda fiha, fi'ili bai ɗaukar kasara, ƙarshen shi bai zamantowa kasara. To sai wani zai ce to mun karanta a nahawu cewa la khafda fiha, nan kuma kai ka ce lam yajri, to kenan kuskure ne. A'a, haka yake daidai, amma nan akwai abin da akai, akwai abin da baka hararo ba saboda yalla baka san babin ba a nahawu. An fahimta? Ai asulin suna, asulin fi'ilin yajri akwai ya'un a ƙarshen ra'un, to da aka sa mata lam, ana son ai aljazmu ne, sai aka cire ya'un din. Cire ya'un din shike nuna an yi aljazmu. Kenan wannan lam yajri fi'ili ne mai aljazmu, ba fi'ili ba ne mai kasra. An fahimci wannan? To wannan ababin al'af'alu kenan. To wani zai iya cewa tunda aqsamul kalam guda uku ne, da alismu da alfi'lu, malam ya gaya mana cewa waɗannan guda huɗu Ga abin da ke shiga ga al'af'al, ga abin da ke shiga ga al'asma. To su kuma mai alharfa ai bai magana kan shi ba, bai gitta mai ba sam, saboda shi al'aslu fil harfi shine albina'u. Shi harafi ana gina shi ne yadda aka yi shi wajen Larabawa. Da haka waɗannan ƙa'idodin ba shaye shi ba. Shi akwai harafin da ƙarshen shi sukunin ne, haka Laraba suka gina shi. In ka tashi a farkon kalma ko tsakiya ya zo ko ƙarshe, shi dai ba ruwan shi, yadda aka gina shi haka yake. Kamar misali hal, haka aka gina ta. Hal qama zaidun, hal hadara bakrun. Kaga hal ɗin nan, kaga bal, kaga duk inda suka zo su babu wani ruwan soyayya da wani aljazmu alkhafdu ya bayyana gare su, a su kullu haka ginin su yake. An fahimta? Ko kuma misali zaka iya samu wanda ƙarshen shi an gina shi ne kan fataha, ko ƙarshen shi an gina shi kan damma. An fahimta? Duk wannan zaka iya samu. Da haka al-huruf su ba a maganar su a nan. Asali guda biyu ne ake magana akai nan, da al-asma'u da kuma al-af'al. Wannan darasi ne mai yiwa dan ya nauyi. Shi yasa Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa misalin nahwu kamar misalin gida ne, grammar Arab kenan nahwu. Misalin ta kamar misalin gida ne wanda adda wani porta mai ƙarfi, gambun ƙwari gare shi. Kahin ka karye shi ka shiga za ka ɗan wahala. Amma da zaran ka karye ka shiga, to ba abin da a ciki sai kayan daɗi, kayan marmari, ka sha lemunka, ka sha kaza, ka sha kaza. Haka misali ilimin nahawu yake. To yanzu wannan zaka ji ana ar-raf'u, an-nasbu, al-khafdu, mai yiwa zaka ɗan ji nauyin su, amma kana zuwa gaba kana ƙara fahimtar su. Amma kuma dole sai da wani abu. Nahawu dole sai da harda. Ba qur'ani ba ne da za a ce duk harafin da ka karanta lada 10. A ba qur'ani ba ne da za a ce da ka karanta harafi lada 10. Ita fa'idar ta guda ce, ka saurara ka fahimta. In ka fahimta abin da ya kamata a hardace, sai ka hardace. Kamar yanzu darasin yau da ya ce aksamu arba'a, ya zo falil asma'i min zalika, falil af'ali min zalika. Da yake karatun sati zuwa sati, wannan kayan sati ya dawo kana iya hardace shi. Ka san da ce aksamul i'rab guda huɗu ne, akwai ar-raf'u, akwai al-khafdu, akwai al-jazmu, akwai an-nasbu. Al-asma'u suna ɗaukan dukkan huɗu, amma banda al-khafdu, banda al-jazmu. Haka al-af'al suna ɗaukar dukkan hudun banda guda ɗaya wanda shine al-khafdu. Shikenan ka hardace wannan ba. An fahimta? To sai mu kwana ana, sai mu zo kan alamat na al-i'rab a darasi mai zuwa insha Allah.